أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Babban Jihadi, wanda yake zo muku daga tashar TV Alwilaya Hausa. Ni ce Nafisa Ahmad Abubakar zan jagoranci shirin. A cikin shirin namu muna tare da malamanmu a koda yaushe, Malama Asiya Adam. Malama Asiya, barka da shigowa cikin shirin namu mai albarka.
Barkanmu dai.
Idan masu kallon mu suna biye da mu, a zaman da ya gabata malama tana mana bayani ne akan sadaka. Malama ta ɗauko mana bayani sai lokaci ya yi mana halinsa. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora. Malama, na dawo gare ki. Zaman da ya gabata kina mana bayani ne akan sadaka. To yanzu muna so ki ɗora mana.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To idan za mu tuna a shirinmu da ya gabata, muna magana ne akan hare-haren da shaiɗan yake kawo wa mutum na ɓangaren gaba.
Haka ne.
Ma'ana rayuwarsa ta nan gaba, ta duniya ne ko ta lahira, yana yin ƙoƙarin ya ga cewar ya yaudare mu domin ya ga cewar mun yi asararta. Ba mu amfana da rayuwar duniya ba kuma ba mu samu rayuwar lahira ba. Mu gafala daga hadafinmu na hadafin da aka halicce mu a kai.
Haka ne.
To ɗaya daga cikin hare-haren da yake kawowa na gaba, wanda mun faɗi alamominsu, wanda idan mun gansu za mu gane cewar yanzu wannan hari ne na ɓangaren gaba da shaiɗan yake mun, domin yana ƙoƙari ya ga cewa ya ruguza mini rayuwata.
Haka ne.
To ɗaya daga cikin hare-haren shine alƙawarin rashi da talauci ga mutum lokacin da yake son ya yi wasu abubuwa masu muhimmanci, kamar misali taimako da sadaka da infaƙi da sauransu, ko kuma abin da ya shafi yin aure ne da mallakar muhalli, ko kuma haihuwa, ko kuma abin Yauwa, ko aikin hajji da sauransu, ko kuma ya sa mana dogon buri.
Haka ne. aikin hajji. Haka ne a rayuwa.
Abubuwa daban. To shine a ciki alƙawarin faƙiranci, muna magana ne akan shi sadaka.
Haka ne.
Da yanda shaiɗan yake ƙoƙarin ya ga cewar ya hana mu yin wannan aiki mai girma na alkhairi, domin kar mu isa ga wata sa'ada, wani dacewa, wani yarda a wajen Allah.
Haka ne.
Idan ba za a manta ba, muna magana ne akan muhimmancin sadaka ɗin, wanda muka ce ita sadaka ba ta keɓanta kawai ga dukiya ba.
Haka ne.
Ya danganta, ya haɗa da abubuwa daban-daban. Duk kamalar da Allah Ta'ala ya azurta bawa da shi, to idan ya bawa wani ya zama kamala, ya zama sadaka.
Haka ne.
Kamar misali in dukiyar ne zai iya bayarwa, in tufafi ne zai bayar.
Haka ne.
Sannan akwai abin da ya shafi ilimi.
Na'am.
Shi ma mutum in ya ilmantar da wasu waɗanda ba su da ilimin, ba su san abu ba, sun jahilci wata matsala, wani abu wanda ba su sani ba, ya ba da ilimi gare su, to shi ma ya zama sadaka.
Haka ne.
Idan mutum ya yi wa ɗan uwansa mumini taimako ta kowace fuska, kamar misali ya shiga wani yanayi, ya zo ya zauna da shi, ya faɗa masa wasu matsaltsalinsa da suka dame shi, shi kuma ya riƙe sirrin shi, sannan ya kwantar masa da hankali, ya bashi baki, ya bashi wasu hanyoyi kila da zai bi domin magancewa.
Na'am.
In ma ba shi da abin da zai bashi dai ya ji magana shi, ya kwantar mai da hankali, shi ma sadaka ne.
Haka ne.
Kaga ɗan uwanka mumini, kai masa fara'a sadaka ne, kai masa sallama sadaka ne.
Haka ne, magana mai kyau.
Magana mai kyau, ahsantum. Ko kuma kaga wani abu zai cutar da mutane akan hanya, ka ɗauke kamar dutse ko ƙaya ko wani itace, shi ma sadaka ne.
Haka ne.
Abubuwa da dama. A taƙaice dai muka ce dukkan abin da zai amfanar da ɗan uwan mumini idan muka yi shi sadaka ne.
Haka ne.
Sannan duk abin da zai cutar da shi idan muka kautar da shi, shi ma sadaka ne. To sai muka zo muna magana akan bahasi na shi, muka yi magana akan ita sadaka wa ya kamata a bawa.
Na'am.
Mun yi magana akan cewa ya kamata ne a bawa waɗanda suke da buƙatar da gaske, ba mai ƙarfi a ƙara masa ƙarfi ba.
Haka ne. Gaskiya ne.
Kuma wanda suka fi cancanta a cikin mabuƙatan shine na kusa da mu, daga cikin danginmu da kuma makusantanmu.
Haka ne.
Idan akwai wanda suka fi buƙata, su suka fi cancanta a ba su, sannan a ba wasu.
Haka ne.
To sai muka zo muka fara magana akan ahadis da muka samu daga Ahlul Bait alaihi salam cewa muhimmancin sadaka.
Na'am.
Mun yi magana akan cewa akwai sadakar da take, hadisin da yake mana bayani akan cewa idan mutum ya ba da sadaka ana gafarta masa zunuban shi.
Haka ne.
To sai muka ɗan janyo hankalin mata cewar ya zo mana cewar an ba mu kamar wani ilimi za mu ce, ko kuma wani bayani ta yadda za mu iya yin amfani da sadaka da kuma istighfari wajen gafarta zunubanmu.
Na'am. Haka ne.
Saboda mu mata yawanci za ki ga ana yawan magana.
Na'am.
Sannan da maganar da za mu yi ya zamanto alkhairi ce, kamar yadda aka ce ko ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru, to kin gani ba zai jawo mana zunubi ba da nauyace-nauyace a ruhinmu.
Gaskiya ne.
To amma yawancin magungunanmu da muke yi muna yin su ne ko dai ba su da amfani ko kuma ma masu zunubi ne. To sai aka ba mu mafita da bayanin cewar mu yi infaƙi daga dukiyarmu, sannan kuma mu yawaita neman gafara a wajen Allah ta'ala.
Haka ne. Haka ne.
Sannan ba mutum ya ce to tunda an ba mu dama, an ba mu mafita kai, yanzu mu nemi gafara Allah ta'ala kuma sannan mu infaƙi daga dukiyarmu, to shikenan za mu yi ta surutun mu yanda muka so ba. To wannan kamar ya zama cin zarafi ne.
Gaskiya ne.
Mutum zai ce maka gashi ya daina abu, ka gafarta masa, ka yafe mishi, ko tsakaninmu ne mutane. Sai ka gafarta mishi, ka yafe mishi, kuma sai ka ga gobe yana ƙara yi da gangan.
Haka ne.
Zaka ce masa ai kenan bai yi niyyar tuban ba, sannan kuma bai yi abin da ya dace ba, ashe ma kamar ya ci zarafina ne, ko kuma bai ɗauke ni wani mutum da mutunci da kima ba, ko ba haka ba ne?
Bai yi niyyar tuba. Ne. Haka ne.
To balle kuma ga Allah ta'ala. Saboda haka idan Allah ta'ala ya ba mu mafita, ba yana nufin to shikenan sai mu koma ga zunubi ba.
Haka ne.
Zunubin da Allah ta'ala yake gafarta shine wanda muka ɗauki alkawarin mun tuba kuma ba za mu koma ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai dai Allah ya kiyaye, wani lokacin mutum ya gafala, to za ki ga ya ɗan girgiza ba tare da ya lura ba, ko kuma ba da gangan ba.
Na'am.
Sai ki ga kai ashe yayi abu kaza bai lura ba, shi ma ya gaggauta tuba. To saboda haka wannan shi ma yana da matuƙar muhimmanci. To za mu ƙarasa karanto ruwayoyinmu daga abin da ya shafi ita sadaka.
Na'am.
Akwai hadisi da muka samu daga Imam Ali alaihi salam yana cewa ita sadaka kamar makariya ce daga azabar wuta.
Na'am.
To dama abin da yake ja mana mutum ya zamanto ya shiga cikin azaba, cikin raɗaɗi, to ai munanan ayyukansa ne ko zunubansa, ko kama daga zunubin shi ne tsakanin shi da Allah ko kuma tsakanin shi da sauran mutane.
Gaskiya. Haka ne. Na'am.
To idan ya yi sadaka, Allah ta'ala ce yana gafarta zunubi. To amma zunubin mu tsakanin mu da mutane fa shi ma ya kashi kashi kashi.
Gaskiya ne.
Kaka ce to bari kai sadaka shi kenan, a'a. Wanda yake tsakaninka da Allah, Allah ta'ala zai iya gafarta. Ba wai Allah ta'ala ya fi ƙarfin shi ba zai iya gafarta ba, amma haƙƙin wani Allah baya gafarta shi.
Haka ne. Gaskiya.
To wanda yake tsakaninka da sauran mutane kuma wannan dole ka je ka warware shi, kaka ce ka yi sadaka shi kenan.
Haka ne.
Idan haƙƙin wasu na dukiya ne, na mutum ɗaya ne ko na jam'i ne, to a je a maida musu.
Haka ne.
Idan an san inda suke, idan ba a san inda suke ba a yi bincike. Idan an gano su ko an gano wani nasu a ba su.
Na'am.
Ko kuma a ce misali mutum ya riga ya rasu, to a ba magadan shi. Idan duk an yi bincike, duk an yi bincike ba a samu ba, to shine mutum zai iya ba wa faƙiri da yake shi'a sadaka Da niyyar Allah ta'ala ya kai masa wannan lada.
Gaskiya ne.
To kin ga ita ma a nan sadaka, tunda baka samu wanda zaka mayar masa da wannan haƙƙin nasa ba, to shi ma ya zamanto wani wasila na gafarta zunubi.
Na'am.
To amma idan shi haƙƙin wannan na dukiyar yana da yawa sosai, to wannan sai da izinin marji'i, sai ya ba da izini ka ba wa wannan faƙirin sadaka sannan.
Gaskiya ne. Haka ne.
Saboda haka idan dukiyar tana da yawa, kar ka ce bari ka kwasa kawai ka je ka bayar, a'a, sai da izini.
Na'am.
Saboda addinin mu komai yana da ƙa'ida kuma komai yana da doka.
Haka ne.
Idan kuma haƙƙin nasu ba na dukiya ba ne, kamar gibar wani kai, zuban masa da mutunci, ko kuma irin su cin zarafin shi, ko kuma tona masa asiri, to maimakon mutum ya je ya gaya masa ya ce to faɗa mu me ka je ka faɗa, gulmata ta me kai, za ka iya masa istighfari mai yawa, ko ka masa sadaka, ko ka masa wani aiki na alkhairi da nufin Allah ya kai masa, domin Allah ta'ala ya kankare ma wannan zunubi.
Na'am. Haka ne.
Saboda haka akwai bambanci tsakanin haƙƙulla da haƙƙun nas.
Na'am.
Kar mu ce kawai mun yi sadaka shi kenan, wannan yana da matuƙar muhimmanci.
Gaskiya ne.
So saboda haka sannan hadisi na gaba daga Manzon sallallahu alaihi wasallam yana cewa ita sadaka tana kashe, kamar a ce tana kauda fushin Ubangiji daga bayansa.
Haka ne. Haka ne.
Idan to dama me yake kawo Allah ta'ala ya fushi da bayansa, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ma'ana fushi da bayansa shine kamar bai yarda da su ba, bai yarda da abin da suke aikatawa ba.
Haka ne, suna yin aiki marasa kyau.
Yawwa, suna aiki marasa kyau wanda zai sabbaba Allah ta'ala ya zamanto ya yi fushi da su, baya son wannan abin da suke aikata, su kuma suna aikatawa, to zai yi fushi da wannan bawan nasa da yake aikata wannan.
Na'am. Na'am.
Kamar misali a cikin ɗalibai, wani za ki ga yana da ƙoƙari, yana dagewa a karatu, yana jin maganar malamai da sauransu.
Haka ne.
Wani kuma za ki ga me ba haka yake ba, ko baya karatu, ko yana cutar da sauran ɗalibai, ko kuma da yana abin da bai kamata ba.
Gaskiya ne.
So za ki ga ai ba a son shi, ba a son shi kamar wannan wanda ya zamanto shi yana da biyayya, ko ba za a yi ƙoƙari a ga cewa ya gyara ɗabi'unsa domin shi ma a so shi ta hanyar tarbiyya ne da nasiha ne da sauransu.
Haka ne. Haka ne.
To haka na tsakanin bayi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi girma da matsayi da soyuwa a wajen Allah shine mai taƙawa.
Haka ne. Na'am.
To wanda kuma ba shi da ita fa yana nisanta ga Allah ta'ala.
Na'am. Haka ne.
To ita sadaka, idan mutum Allah ta'ala ya kiyaye ya yi wani aiki mummuna wanda zai sa Allah ta'ala bai yarda da shi ba, Allah ya fushi da shi, idan yana so ya dawo domin ya samu gafara da rahamar Ubangiji Allah ta'ala ya juyo gare shi, ya daina fushi da shi, to ɗaya daga cikin hanyoyin shine sadaka.
Na'am.
Hanyoyin suna da yawa. Kamar misali wani sallah ne baya yi da azumi, Allah ta'ala ya yi fushi da shi, to in zai dawo to kuma sai ya dawo ya rama sallolin shi, ya rama azumin mukan shi.
Gaskiya ne.
To kuma ɗaya daga cikin abin da zai ƙara sauƙaƙa masa wajen Allah ya karɓi tuban shi shine ya sadaka da kuma su istighfari da sauransu.
Na'am.
To amma ɗaya daga cikin hanyoyin shine wannan sadaka.
Na'am.
To za mu bar hadisan dai a haka, su abin da ya shafi sadaka. Sai kuma wasu ɗan abubuwa kaɗan shine abin da ya kamata mu lura da shi wajen yin sadaka.
Na'am. Na'am.
Na farko, yana da kyau idan mutum zai ba da sadaka, yanzu a nan zai iya zamantowa sadaka na dukiya kenan muke nufi, tunda mun ce sadaka tana da faɗi, to ya ba da mai tsoka wanda zai girgiza.
Haka ne.
Za ki ga wani lokaci mutum yana da halin amma sai ya ɗauko ɗan canji ya ce ya ba da sadaka. To tana da amfani, sannan kuma tana da nata ladan, tana da nata daraja, tana da nata tasirin ga mutum.
Na'am.
Amma idan mutum yana so ya yi sauri wajen isa ga Allah ta'ala, ya yi maza ya ribaci rayuwarsa ta duniya, da mu rayuwarmu ba ta da yawa, ba kamar al'ummomin da suka wuce ba, ake ga su suna shekaru masu yawa, amma mu shekarunmu sun karanta.
Gaskiya ne. Haka ne. Na'am.
To ya yi maza maza ya haɗa guzuri, to ya ba da sadakar da za ta zama mai tsoka, wanda in ya bayar zai girgiza.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka ne.
Ba kawai kana da hali kuma ka ɗauko ɗan canji ka bayar ba, a'a, ka ba da wanda idan ka bayar kai kanka ka san ka ba da sadaka. Yauwa, in abin da ya shafi dukiya ne ko kuma tufafi da sauransu.
Gaskiya ne. Na'am.
Haka nan idan a ɓangaren ilimi ne mutum zai ba da sadaka, to Daman wanda zaka ba wa ilimi zaka duba mastawar shi, ma'ana iya darajarsa yanda zai fahimce ka.
Gaskiya ne.
Wani karatun aji ɗaya zaka ba shi, wani aji biyu, wani aji uku, ko ba haka ba?
Haka ne.
To idan mutum yana da ilimin da zai iya ba da karatu na manya-manyan azuzuwa, to kar ya taƙaita da na ƙasa kawai, duka ya bayar. Na ƙasan suna buƙata, na saman ma suna buƙata.
Haka ne. Na'am.
Ko kuma zai iya ba wa na sama, su kuma in ya tarbiyyantar da su, kamar misali wanda za a tarbiyyantar da shi ɗan aji 6, to zai iya zuwa ya ba da wa ɗan aji 1.
Na'am.
To shi ma duk sadaka ne da wasu ɗaya, kai ma ka samu ladan, shi ma ya samu.
Gaskiya ne.
To kar mutum ya taƙaitu da 'yan kaɗan, ya ce kawai iya wa'annan misali zai ba wa ilimi in abin da ya shafi wannan.
Na'am.
Sannan mutum yana da akhlaq mai kyau, wanda dukkan mu wajibi ne mu samu wannan. To kar mutum ya ƙi ba da shi, ya taƙaitu da ɗan kaɗan, ya ce a shi wannan zai wa akhlaq, wannan ba zai masa ba, wannan zai wa fara'a, wannan ba zai masa ba.
Na'am.
A'a, ka bayar ga kowa, kamar yadda muka yi bayani zaman da ya wuce. Ita kamala idan muka yi kanzu ɗinta, muka ɓoye ta, muka ajiye ta, ba za ta samu bunƙasa ba, ba za ta girma ba, za ta zauna a nan.
Gaskiya ne.
In ma wani abin ne zai riɓe, zai lalace, in ilimi ne za mu iya mantawa.
Gaskiya. Haka ne, za ki ga ko da a cikin mutane ne irin haka, a'a ni ina yi da wannan ba na yi da wancan.
To kin gani.
Sai ki ga ana sakawa wancan fuska ba a sakawa wancan fuska in kuka haɗu. Wani ma ko da gaisuwa ta haɗa ku, sai ki ga an ɗauke kai ba za a kula ka ba.
Yawwa, to kin ga duk wannan abubuwa ne masu kuskure.
Na'am.
Amma menene tushe da asalin da ya sa muke wannan, yake sa mu bambanta tsakanin wasu, ko ba haka ba?
Na'am.
Ko da ma dukiyar ne ba, sai a ce ai wane ya kamata a ba, kar a ba wane.
Haka ne.
Ko da shi wannan wane wanda ba za a ba ba ya fi wannan buƙata, ko kuma buƙatar su iri ɗaya ce.
Gaskiya ne. Haka ne.
To amma za a iya rabawa, ko kuma shi ma a bashi, shi ma a bashi. Ko kuma kamar yadda kuka yi bayani, za a yi wannan fara'a, wannan ba za a yi masa ba.
Haka ne.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ko kuma wannan za a yi masa akhlaq da abin alkhairi, shi kuma wancan ba za a yi masa ba. Ko kuma ma ɗaya daga cikin abubuwan da muka ce shi ma sadaka ne, shine koya abu.
Haka ne.
Mutum ya iya ya koya wa wani. To sai ka ga za ka iya koya wa wannan amma ba za ka koya wa wannan.
Gaskiya ne.
Ko kuma mutum yana da shi sai ya ɓoye, ma'ana rowa kenan, ya ce shi ba zai bayar ba.
Gaskiya ne.
Har ma wani zai zo ya tuntuɓe shi ya ce wani an ce ka iya ɗan abu kaza, ko za ka koya min ya zan yi in girki ne, mazan ya zan sarrafa.
Haka ne.
Idan irin abubuwan da suka shafi wasu sana'o'i ne na hannu, ka koya wa mutum.
Na'am.
To bayar wannan da kake shine ita kuma kamalar taka za ta yi ta bunƙasuwa, tana ƙara yawa. To wasu za ki ga cewa ko sana'a ne ko wani abu ne, sai su ƙi koya wa saura saboda ƙila kar su zo su kashe musu kasuwa.
Gaskiya ne.
To mutum ya zama mai tsukakken tunani kuma mai tsukakken ƙirji, wanda muke neman tsarin Allah daga wannan.
Haka ne. Haka ne. Haka ne, sai ki ga kamar yana tunanin idan ya koya masa shi ma zai je ya dinga yi ne domin ya kashe masa kasuwa, ko kuma ya dinga yi ne sabida yana tunanin baƙin ciki yake masa. So da yawa za ki ga mutane suna ɗaukar wannan al'amari.
Akan wannan. Yawwa, kin ga shine bahasin hassada kenan ai ko?
Haka ne.
Saboda ni alkhairin da ya same ni kai ya samu wani, wanda muka ce shi ma ɗaya ne daga cikin natijoji na alƙawarin faƙiranci da shaiɗan yake mana. Insha Allah za mu zo wajen bahasin.
Haka ne to.
To amma me yake janyo hakan? Tambaya. Me yake janyo hakan?
Na'am.
Ka ce za ka yi ma wani ba za ka yi wani ba. Ai kila abin da yake janyo haka, kana ganin cewa ai kai kafi wani ma da za ka masa fara'a, ko? Ko kuma kafi wane, ba ajin ku ɗaya ba, ba mastawa ku ɗaya ba, don me ma za ka yi wani wane da ma'ana dai kana ɗaukar shi ƙasƙantacce fiye da kai.
Gaskiya ne.
To kin ga tushen shi menene?
Haka ne.
Girman kai.
Gaskiya ne.
Yawwa. Na farko kenan.
Haka ne.
Za mu je hutu ne?
Eh, za mu ɗan tafi hutu. Idan mun dawo sai mu ɗora. Jama'a masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, malama za ta ɗora mana. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka tafi. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana. Malama, na dawo gare ki.
Wato sannunmu da dawowa.
Bismillah. Yauwa sannu.
To muna magana ne akan me yake jawowa a ringa nuna bambanci a tsakanin mutane.
Na'am.
Wane ka yi masa, wane ba za ka yi masa. Ƙila kana ganin cewa wane ka fi shi Saboda haka bai kai daraja ko matsayin da zaka iya kula shi ba ma, ko kuma ka ba shi wani ilimi, ko kuma ka koya masa wani abu da ka iya, ko ka yi masa fara'a, ko dai daga cikin nau'o'i na sadaka da akhlaq mai kyau da sauransu.
Haka ne.
To kin gani tushen shi ya zama girman kai.
Na'am. Gaskiya ne.
Shi kuma girman kai siffa ce ta Iblis. Saboda haka duk wanda mutum ya ga yana irin wannan, zai fahimci cewar ya amsa kiran Iblis ne. A shaiɗan kuma yana yaudarar shi.
Gaskiya ne.
Na farko kenan.
Haka ne.
Na biyu, abin da yake sa mu wannan shine muna ganin cewar tsakanin ɗan adam akwai bambanci.
Haka ne.
Rashin sanin kai ɗin nan shi yake sabbaba wasu abubuwan su dinga faruwa a tsakaninmu. Idan mun san kanmu cewa duka ɗan adam ɗaya suke, ba wani bambanci, kowane irin kala ne, kowane irin yanayi ne da shi, ko ma wane irin daga ina ya fito, duk ɗaya ne.
Haka ne. Babu wani bambanci. Na'am. Haka ne.
Wane ne ya fi a wajen Allah? Mai taƙawa, wanda ya fi tsoro.
Haka ne.
To in kana so ka bi wani, to sai dai kai taƙawa. Kuma mai taƙawa baya ɗaukan kanshi ya fi wani.
Gaskiya ne.
Wannan alamomin muttaqin kenan.
Haka ne. Za ki ga kamar irin mutum ya yi ilimi mai zurfi, za ki gani yana ɗaukar kansa ai bai cancanta da wannan ba. Haka za ki ga ana ɗaukar abubuwa, a ni na yi ilimi, na yi komai, na wuce ajin wannan. Don haka za ki ga irin ko da magana ta haɗa ku da mutum ana ɗaɗɗaga kai, za ki ga ana jijji da kai. Yanzu ya fita daga tsarinsa. Za ki ga kuma sau da yawa za ki ga wani tun ana yara aka taso, amma wannan ilimi da ya yi ya juya masa wani tunani nasa daban. Me za ki ja hankali game da wannan?
To farko dai idan ya zamanto mutum ilimin shi ya saka shi girman kai da ɗagawa da jiji da kai, to wannan ilimin ba ilimi ne mai kyau ba.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Ma'ana ba a yi shi ne a kan tsari da doka na Allah ta'ala ba. Bai tsarkaka niyyar shi a wajen ilimi ba.
Na'am.
Daman ya je ya koyo ilimi ne don ya fi wasu. To saboda haka ba shi da ƙamshin Allah a ciki, ba shi da ƙamshin rahama a ciki.
Gaskiya ne.
Wannan ilimin da ya je ya yi, shaiɗan ne ya sa shi kuma ya ɗora shi aka ya je ya yi. Aikin shaiɗan fa yana da yawa.
Haka ne.
Muna ta faɗa, muna ta faɗa, amma yana da yawa.
Gaskiya ne.
To ɗaya daga ciki shine zaka ci ai kana so ka je kai karatu ka ilimi, kowane ilimi fa. Kar mu ce ilimin addini ko wanda ba ko na boko.
Haka ne.
Ilimin boko ma ilimin Allah ne. Ilimin addini ma ilimin Allah ne.
Haka ne.
Babu wani ilimi face Allah ne ya sako shi. Mu ne muke bambanta mu ce ai wannan na Allah, wannan a'a, duka ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Kuma duka in mutum ya yi amfani da su zai isar da shi ga samun rahamar Ubangiji, hatta na boko.
Haka ne.
Sai dai shi na addini wajibi ne ka je ka koyo, saboda me? Shi zai koya maka ya zaka bauta wa Allah. Shi ne bambancin su.
Gaskiya ne.
Amma na boko idan ka yi amfani da shi, shi ma zai isar da kai me?
Haka ne.
Ga rahamar Ubangiji. To ko na boko ko na addini, alamarsa shine duk ilimin da ya samu jiji da kai, ya samu girman kai, ya samu ɗagawa, ya samu muka wulaƙanta sauran bayi, ya samu muka ji mun fi wasu sauran ƙasƙantattu ne, to wannan ilimin na shaiɗan ne, kuma alamar jahannama ne, musiba ne da bala'i.
Haka ne. Na'am. Haka ne. Na'am. Gaskiya ne.
Saboda shi mai ilimi tamkar bishiya ce mai 'ya'ya. Duk yanda 'ya'yanta suka fi yawa ya tafi ƙasa-ƙasa ko?
Haka ne. Haka ne.
To duk wanda ilimin shi ya fi yawa, to ya kamata a ce ƙanƙan da kanshi da tawadu'un shi ya fi yawa. Shi ne alamar malami nagari.
Haka ne.
Amma dukkan wanda ya sami ilimi ya zamanto yana ɗaga kai, to ya bi hanyar shaiɗan.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne kawai.
Haka ne.
Saboda haka ya kamata sai mu zauna mu wa kanmu karatu.
Na'am.
Mu gane cewa yanzu muna so mu koyi ilimi saboda me za mu koya, menene hadafin mu akai?
Gaskiya ne wannan.
Hadafina in fi wasu, hadafina in ji da kai, hadafina in fita daga tsarin wasu waye.
Na'am.
To sai mu ce wannan hadafin shaiɗan ne ya ɗora mutum akai.
Haka ne.
Amma idan hadafi na tsarkake niyya, na tsarkake niyyata shine domin na cire jahilci daga gare ni, domin yadda Allah ta'ala ya wajibta mana mu je mu nemi sani, domin kai ya zamanto ina da jahilci, na taimaki wasu ma na ba su wannan ilimin, sannan kuma domin na san yadda za in bauta wa Ubangiji na, don na amfani da wannan ilimin domin in tanadar wa kaina guzuri.
Haka ne. Na'am.
To wannan shine ilimi Nagari.
Gaskiya ne wannan.
Amma dukkan wanda yake da ilimi yake ji da kanshi wannan, to gaskiya shi ba ƙaramin jahili ba ne. Kawai abin da za mu ce kenan.
Na'am.
Me yasa?
Haka ne.
Saboda ya bari shaiɗan ya yaudare shi, ya jahilci. To kinga iliminsa bai amfana masa komi ba, sai musiba da kuma tarawa kansa azaba.
Haka ne.
Saboda kinga zai kaskantar da bayi, azaba ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Zai sa masa girman kai, siffa ce mai muni, azaba ce.
Haka ne.
Zai sa masa jiji da kai, azaba. Saboda haka bai amfanar da shi komi ba a rayuwar duniyarsa da lahirarsa. Saboda haka yana da kyau mu wa kanmu karatun ta nutsu, mu gano saboda me za mu yi ilimi.
Haka ne.
Haka nan dukiya, ba kawai ilimi ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Abin takaici, wasu ba su gane cewa dukiya da Allah ya ba su ya jarrabe su ne ya ba su. Kamar yadda muka yi magana, dukiya da arzikin waɗanda ba su da shi Allah ya sa ne a cikin na mawadata.
Haka ne.
To sai kiga wannan ya sa shi ɗagawa da girman kai da ji da kai, ai shi yana da shi.
Haka ne.
To ba kai ka bawa kanka ba, Allah ta'ala ne ya baka, kuma duk sanda ya so zai iya ƙwacewa.
Haka ne.
To kuma haƙƙin bayinsa suna ciki, wajibi ne ka fitar da shi ka bayar, ko ba haka ba?
Haka ne.
To jahilci da san rai ya tattara dukkan fasadi da alfasha.
Haka ne.
Idan mutum yana da jahilci kuma son ran shi ya shigo, to sai ya ɗauka don yana da ilimi ya fi wasu, don yana da dukiya ya fi wasu.
Na'am. Haka ne.
Alhali shi ba ƙaramin ƙasƙantacce ba ne a wajen Allah ta'ala.
Gaskiya ne.
Domin an ce duk wanda suke da girman kai ranar kiyama za su zama ƙananan halittu, a ringa taka su ana murjewa.
Na'am.
To da mutum ya san kanshi, ya san hadafin halittar shi, ba zai tsaya yana wannan ba. Kuma abin da nake so na janyo hankalin mu akai shine, 'yan uwa, mu gane cewa wai mu samu wani matsayi ko wata kamala ko wani abin alfahari a mutane a rayuwarmu ta duniya, lallai lallai ba abin burgewa ba ne. Abin da ya kamata mu shine mu yi abin da sunanmu zai ɗaukaku a sama a wajen Allah da mala'ikunsa da annabawa.
Haka ne.
Ta yiwu a nan duniya muna da ilimi, muna da dukiya, a cikin mutane mu zamanto wasu ana ɗaukaka mu, ana darajta mu, ana ba mu matsayi, ana buɗe mana hanya, ana ba mu guri na musamman. To amma a sama fa haka muke?
Na'am.
A'a. A sama mu wasu wanda aka tsana ne. To da mutum ya bar duniyan nan ya mutu, shikenan ya zama ba ƙaramin ƙasƙantacce ba. To duk abin da mutum zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya yi ne domin samun yardar Allah. Me zan yi Allah ya yabe ni? Me zan yi a yabe ni a sama wajen mala'ikun Allah, wajen annabawa, wajen a'imma?
Haka ne. Na'am.
Ba me zan yi a mutane su yabe ni ba. Idan ka zama ta cewa kai za ka yi a cikin mutane ne domin a yabe ka, ko aikin alkhairi ne babu ikhlasi a ciki. Ya zama cewa me riya kake don mutane su yabe ka. To in mutum ya yi aiki babu ikhlasi, bai zama akwai karɓaɓɓe a wajen Allah. To ko menene mutum zai yi, kama daga ilimi ne, daga akhlaq ne, daga ayyukan alkhairi ne, daga taimako ne, kawai mutum ya zama hadafin shi shine yardar Allah. To idan mutum ya zamanto haka, to ba za ka same shi yana ji da kai, yana zamantowa mai girman kai, kuma yana ganin ya fi wasu ba.
Haka ne. Haka ne.
Wannan kawai shine sirrin.
Na'am.
Me zan yi domin in sami yardar Allah? An gama, an wuce wajen.
Gaskiya ne.
To Allah ta'ala ya tatar da mu.
Amin ya Allah.
To abu na gaba, baya ga in an ce gaba da sadaka wanda mutum zai san cewa ya bayar ya bayar, to a wani guri kuma an ce ka bayar fa daidai gwargwado.
Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kar mutum ya zamanto mawadaci ne zai iya bayarwa da yawa ya taƙaita da kaɗan.
Na'am.
Ko kuma mutum baya da shi ya mammatse ya takura rayuwarsa ya ce dole ai an ce a ba da da mai tsoka. Mutum ya bayar da daidai gwargwadon halin shi, ta yadda ba zai cutar da kanshi ba, ba kuma zai zamanto abin da zai bayar bai taka kara ya karya ba.
Na'am.
Ma'ana yana da halin bayarwa da yawa ya bayar kaɗan.
Haka ne.
Shi ma wannan mutum yana da kyau ya lura da shi.
Na'am.
Abu na gaba da ya kamata da mu bayar shine in za mu ba da sadaka mu nemi waɗanda suke mabukata ne. Mun faɗa amma mu ƙara faɗa. Mu nemi waɗanda suke mabukata ne mu ba su.
Haka ne.
Idan ya zamanto an ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi, to bai yi amfani ba.
Gaskiya ne.
Kuma idan za ka ba wa mabukacin, ka bincika ka ga wanne ne ya fi buƙata ɗin, shi ka ba shi.
A nan za ki ga cewa Allah ta'ala ya fi jin daɗi da wannan aikin da bawansa ya yi ɗin.
Haka ne.
Akwai wata ƙissa da ake faɗa cewa wata mai gidanta ya rasu, takan yi masa aikin alkhairi, amma sai ta takura kanta, tana da yara biyu, to yaran ba ta ba su cikakken abinci ya ishe su, ta takura ta ba su, ta ce su je su bayar da sadaka, saboda wannan sadaka ta isa ga mai gidanta da ya rasu, ma'ana mahaifin wannan yara.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kullum haka, amma kuma tana fatan ya zamanto alkhairin ya isa gare shi. To ta bar yaranta da yunwa, ta bayar daga na waje.
Na'am.
To ta yi kuskure. Da za ta ɗauki wannan abincin ta ba wa yaranta su ci su ƙoshi, to alkhairinsa zai fi isa ga wannan mai gidan nata, ga kowane mamaci ma.
Gaskiya ne.
To saboda haka in mun tashi yin sadaka, mun tashi bayarwa, mu yi ƙoƙari mu ga cewa wanne ne mabukata kuma a cikin makusantanmu.
Haka ne.
To sai dan a cikin makusantan namu, danginmu, ba mu samu mai buƙata ba, ko kuma a'a, yalwar arzikinmu ta kai ga za mu iya ba wa mabukatanmu na dangi, kuma har ma ya yi saura za mu iya ba wasu.
Na'am.
To kin ga sai mutum ya bayar, amma farko mabukaci kuma makusanci.
Haka ne.
To wannan kenan.
Na'am.
Sannan abu na gaba shine idan mutum zai ba da sadaka, ko daga dukiya ne, ko daga akhlaq ne, ko daga ilimi ne, ko daga ko menene, kar ya bayar da shi a wulaƙanci, kar ya bayar da shi a ƙasƙance.
Na'am.
Ma'ana yana ganin wannan wanda zai bayar ɗin wani ƙasƙantacce ne, wulaƙantacce ne, ya bayar da shi yanda yake so.
Na'am.
Wani ma kiga an cilla masa.
An cilla maka haka za ki ga da dama ana yi in za a ba da sadaka sai ki ga an cilla mutum, musamman lokacin da za ki ga lokacin ƙwandala ƙwandalan.
Yawwa.
Za ki ga an cilla wa mutum cikin kwano.
Cikin kwanon da yake bara da shi.
Eh, an bashi kamar dai kawai dai an bashi ne ba da niyya ba, kawai kamar dan ya damu mutane ne.
Yan ya damu mutane a wulaƙance.
Eh, haka za ki ga ana bayarwa.
To gaskiya ba shi da amfani wannan sadaka, gwanda ma mutum bai bayar ba.
Gaskiya ne.
Saboda duk sanda wani ya zo ya ce ya nuna maka yana da buƙata, ko kuma bai zo ba, tunda akwai masu izza da mutunci, haka ya kamata da mutum ya zama, kar ya zama mabaraci.
Na'am. Haka ne.
Shi kawai ya zama mabaraci wajen Allah ta'ala, shi kuma Allah zai iso maka da shi. To amma dai akan samu masu bara, ko ba haka ba?
Haka ne.
To in mutum ya zo ya maka bara, ko ka ji labarin wane yana da buƙata, wanda ƙila mutuncinsa da muruwarsa ba za ta sa ya zo ya nema a wajenka ba, to ka ɗauka Allah ta'ala ne ya aiko shi domin idan ka bashi ya kai ka wani matsayi.
Haka ne. Haka ne. Gaskiya ne.
To saboda haka duk wani sa'il, ma'ana mai tambaya, mabaraci, mai buƙata, mu ɗauke shi ɗan saƙon Allah ne.
Na'am. Haka ne.
Allah ta'ala ya kawo shi. Idan mutum ya ji cewa wannan ɗan saƙon Allah ta'ala ne ya aiko shi wajena, zai iya aika shi wani gurin, amma ya aiko shi wajena, ya kinga ba zai ba shi a wulaƙance ba.
Gaskiya ne.
Kuma hannun da ya ɗauka yake ba da sadaka kamar hannun Allah ta'ala ne, ma'ana ƙudura, hannu ba ana nufin Allah yana da hannu ba, amma ƙudurarsa kenan, arzikinsa.
Na'am.
Sai Allah ta'ala ya yi amfani da hannunka wajen isar da arzikinsa zuwa ga bawansa.
Na'am. Gaskiya ne.
To me zai hana ka baya cikin girmamawa da mutuntawa?
Gaskiya ne.
Kar ka ji dan kana da dukiya kafi wannan. Kuskure ne. Ta yi wannan ya fi ka linkin ba linkin a wajen Allah. A zahiri ne mu cikin mutane za mu ga cewa ƙila mai kuɗi wai ya fi.
Haka ne.
Ai na fi.
Haka ne, haka za ki ga ana ɗauka, ai mai kuɗi ya fi.
Ai na fi.
Za ki ga kamar ba ɗaya ba ne ba.
Mutunci da akhlaq ba shi ba ne, amma dukiya ne shine sai a ce a wani ai yafi, ai na fi.
Gaskiya ne.
Musamman in Allah ta'ala ya ba shi dukiya baya bayarwa, kullum yana ƙara wa kansa musiba ne.
Na'am.
Wannan dukiya ta zama masa bala'i. Daga lokacin da ya fita daga wannan duniya ta zama masa bala'i.
Gaskiya ne.
Ba wanda ya fi wani a wajen Allah. Babu wanda ya fi wani a wajen Allah sai mai taƙawa. Shi kuma mai taƙawa baya taɓa jin cewa ya fi wani.
Gaskiya ne. Haka ne.
Saboda in ma mutum ya ji ya fi wani, kwata-kwata bai ma haɗa hanya da masu taƙawa ba. To duk wanda ya ji ya fi wani to ba shi da taƙawa.
Gaskiya ne.
To wanda kuma ba shi da taƙawa ba shi da matsayi a wajen Allah, ba wani ba ne a wajen Allah.
Haka ne.
Ko ba haka ba, ba wani ba ne. In mutum yana so ya muna so mu zama gungun wuta ne.
Haka ne. A'a.
Allah ta'ala ya ce ita ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa qudaha an-nas wal hijara.
Na'am.
Abincinta ne. To muna so mu zama abincinta ne. To duk mutum mai girman kai da ɗagawa ya zama abincin wuta.
Mutumin da ya zama abincin wuta ya zama ƙasƙantacce. Mutumin da ya zama ƙasƙantacce ba shi da wani matsayi. Da saboda haka baɗinin mu za mu duba mu ga mu suwaye, muna da wani matsayi a wajen Allah. In ba haka ba, mu ba ƙaramin ƙasƙantattu ba ne. Saboda haka za ka ba da sadaka, ka bayar cikin girmama. Me yasa ruwa ya zo cewa wasu a'imma daga cikin a'imma idan za su ba da sadaka ba sa kallon fuskar shi wanda za su ba saboda kar ya ji kunya. Saboda me yasa? Saboda girmama su da suke yi da darajta su, ba sa ganin su a matsayin ƙasƙantattu. Har ma baya so ya haɗa fuska da su saboda kar mutum ya ɗan ji nauyi da kunya. To ballantana kuma ka cilla wa mutum ka wannan ɗin shi, abun ba kyau gaskiya.
Haka ne.
Ba ya daga cikin daraja da mutunci. Saboda haka da abin da yake kawo muna ganin mun fi wasu ne. Siffan nan ta Iblis wanda ya ce ka yi wa baban mu Annabi Adam sujjada, ya ce ai shi ya fi shi. To Iblis yana aiki a kanmu, yana aiki a kanmu, ba ma ganewa. Duk lokacin da muka ji ko kwatankwacin ƙwayan zarra ne mun fi wasu, to muna ɗauke da siffar Iblis. Ma'ana mun kinkimo wa kanmu azaba, muna ta yawo da ita. Idan ba mu yi ƙoƙari mun kau da wannan azaba ba, mun kashe wannan wutar ba, muna mutuwa cikin da za mu faɗa.
Gaskiya ne.
To sannan baya ga idan mu ba wa mutum cikin girmamawa da mutuntawa, kuma abin da za mu bashin ya zamanto ba wulaƙantacce ne wanda daman ba a buƙatar shi ba.
Haka ne.
Ya zamanto mai kyau. In tufafi ne za ka ba wa ila wani za ki ga za a ba wa almajiri tufafi sai a bashi ya gagge, za a bashi abinci sai a bashi wanda ya fara lalacewa.
Haka ne.
To kai in aka baka za ka ci? Ko kuma abincin da ya saura wani kanza kanza wani waye, dan bayan da ya iya sai a ɗauka a bashi.
Haka ne, ko kuma wanda yara suka jagwalgwala suka ci, an bar shi ƙuda
Ahsantu. Ƙuda ya sai a ce a ɗauka a ba almajiri. Me yasa? Saboda muna ganin shi ƙasƙantacce. In mu aka bawa za mu ci. A cikin littattafan akhlaq ya zo cewa martaba, matsayi mafi girma na insaf shine adalci kenan. Shine mutum a'a matsayi a cikin littattafan akhlaq ya zo cewa matsayi mafi girma ko kuma mafi wahala daga cikin siffofi na akhlaq shine mutum ya kai matsayi na insaf, ma'ana adalci. Abinda na so wa kaina na so wa kowa.
Haka ne.
Abinda na ƙi wa kaina na ƙi wa kowa, shine insaf. To shine idan mutum ya kai wannan matsayi a cikin jeri na siffofin akhlaq, to gaskiya ya kai.
Gaskiya.
Ya kai, ma'ana ya cancanci yabo a wajen Allah ta'ala da ma bayansa na gargaru. Kin ga a cikin akhlaq ai akwai sakin fuska, akwai kyakkyawan harshe magana, akwai irin su sadaka, akwai irin su sowa mutane alkhairi, akwai irin su kankan da kai da tawadu, kan mutum ya zama mai girman kai, akwai irin su ikhlasi, ga su nan birjik. To mafi kololuwan matsayi shine mutum ya kai ga insaf, shine mai adalci, ka yi wa kanka adalci da kowa.
Haka ne.
Duk wanda za ka yi ma abu ka kwatanta in kai ne aka yi maka, za ka ji daɗi, kana so ko ba ka so? Ba ka so kar ka yi, kana so sai ka yi.
Gaskiya ne.
To yanzu ka ɗauki abincin da ya ɗan fara lalacewa, ko yara sun ci sun jagwalgwala, ko wanda ƙuda ya bi, ko ƙanzo ƙanzo, aka ɗauka aka baka. Duk wanda ya baka zaka ce ya girmama ka, zaka ce ya mutunta ka, zaka ce ya maka abu, zaka ga cewa ma ya wulaƙanta ka ne, ko hanni zai kaskantar ya bayar. To kai me yasa zaka ɗauka ka ba almajiri dan shi yana almajiri? Shi ma fa mutum ne. Kan mu manta a zaman makin mu na farko mun yi magana akan daraja ta mutum.
Gaskiya ne.
Walaƙad karramna bani Adam. Babu wanda Allah ta'ala bayan ya halicce shi ya yabi kanshi sai mutum. Ya tsara shi daga kaza zuwa kaza, marhala marhala. Ƙarshe wa nafakhtu fihi min ruhi, ruhin Allah yake ɗauke da shi.
Gaskiya ne.
Wannan almajirin yana ɗauke da ruhin Allah, darajarsa da matsayinsa yana da yawa a wajen Allah. To da za mu san kanmu ko, to za mu yi wa kanmu adalci, za mu yi wa kowa adalci.
Gaskiya.
Matsalar shi ne rashin sanin kanmu. Shi yasa Imam Ali ya ce rahamar Allah tabbata ga wanda ya san daga ina ya zo, me ya zo yi, me mahadafin halittar shi, ina za shi. Saboda duk wanda ya san wannan zaki ga me yana wa kansa adalci, yana wa saura.
Uwa ba za ta mangari ɗanta ta dinga dukan shi ba, saboda ta san matsayin shi, wannan yana ɗauke da ruhin Allah da darajar shi. Ba za ka ɗauki almajiri ka wulaƙanta shi, ka ba shi da abin da kake so, saboda me? Ka san yana da matsayi a wajen Allah ta'ala.
Haka ne. To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji. Jama'a masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. A madadin ni Nafisa Ahmad Abubakar da na jagoranci shirin, sai malamanmu da ta yi mana jawabi a cikin shirin, Malama Asiya Adam, sai Allah ya sake haɗa mu a zama na gaba. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.